Kashe da. Eh, haka yayi, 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 a bar shi a kunne. Eh, saboda wasu. Ba komai, ba komai, yayi. Akramakallah. Bismillah. Ni ban san. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ci gaba da karatun littafin Ashifa. In aka ce Ashifa a mafi yawan duniyar musulmi, da an faɗa an san ana nufin littafin Alqadi Iyad. Ko da yake a tarihin musulunci akwai littafai wanda suka ɗauki wannan sunan mafi shahara guda biyu. Ɗayansu sai da ya zama marji'i, wato littafin da ake koma masa a ilimin lafiyan jiki a duk faɗin duniya, wato duniyar musulmai da duniyar waɗanda ba musulmi ba. A har shekara 200 ko 300 da suka wuce shine marji' mafi girma a cikin ilimin tib a dukkan duniya. Na shahararren malamin falsafan nan ne Ibn Sina. Ko da yake malamai suna maganganu akan shi, amma dai shahararren littafi ne wanda ya tasiri. To sai kuma na biyu, wannan shine Shifa'ul Arwah, shi kuma wanda shi ma littafi ne da babu irinsa a maidan ɗinsa, kamar yadda muka taɓa faɗa ko muka faɗa a muƙaddima. Muna cikin karatu, ina zaton za mu tashi ko ba nan bane ma dai sai mu tashi daidai nan ɗin. Fa innaka karrarta alayya su'ala, haka ne? To alhamdulillah. Watan Qadi Iyad ya ce ka tambaye ni, ka maimaita, wato kana ta tambaya cewa in samar maka da wani littafi wanda zai tara at-ta'rif bi qadri al-Mustafa, watan zai tara ta'rifi da girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato qadru anan yana nufin girmamawa. Wasu da dama sun fahimci qadru a matsayin matsayi, wanda yake ba abin da yake nufi ba kenan. Suka ga cewan kaman akwai wuce iyaka, kila shine dalili kamar yadda wasu suke cewa da Ibn Taymiyyah yayi suka a cikin littafin, yake cewa laqad ghala hadha al-mughairibi, wato yana nufin ghala ya wuce iyaka da yace zai iya ta'arifi bi qadril Mustafa. A ganin wasu, wato shi ma yayi ne a babin girmama girman lamarin manzon Allah. Wane ne ya isa in ba Allah ba ya ta'arifi da girman matsayin manzon Allah? A'a, da yawa daga shurrah ma sun fahimci haka a qadr din a matsayin matsayi, to amma dai ba shi bane gaskiya. Ana nufin girmamawa ne. Ma qadarullaha haqqa qadrihi, haqqa qadrihi, wato Gwargwadon girmama wanda ya cancance shi, watan ma azzamullaha haqqa ta'zimihi, ba su girmama Allah subhanahu wata'ala a yanda ya wajaba su ba ƙadr ne wancan wanda yake nufin matsayi ba, wannan kan ba wanda ya sani, shine al-miqdar ko al-miqdar matsayi, wannan ba wanda ya iya sanin sa idan ba Allah ba subhanahu wata'ala. Al-Mustafa sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi da kansa sallallahu alaihi wasallam ya kira kansa haka ko a hadisin inna Allah astafa min waladi Isma'ila Quraishan ko wastafa a Kinanata, wastafa min Kinanata Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim ko wastafani. To kaga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama Mustafa kenan, tunda ya ce Allah istafahu. A dama kuma a haka ne ake cire sunaye wanda suke na sifofi, wato wanda yake zaɓaɓɓe ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, wa minan nas, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa ma yajibu lahu min tawqirin wa ikram, da kuma abin da ya wajaba akan mu'minai ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na matukan girmamawa, matukan girmamawa da kuma ɗaukaka sha'aninsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan aka ambace shi dole mutum ya salati gare shi sallallahu alaihi wasallam, idan bai yi ba ya zama mafi rowan masu rowa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda malamai suka ce a ka'idan sallah, idan mai sallah yana sallah, duk wata alaka da za ta haɗa mai sallah da na wajen sallah tana ɓata sallah, banda salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da danginsa. Ko idan mutum yana sallah ya ji wani ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cikin sallah, ko sallansa tana nan. Saboda mene? Saboda a ma yastahiquhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam min ikram. Wannan kuma ga nan a cikin wato Alqur'ani mai girma, Allah subhanahu wataala yana gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu wa tuwaqqiruhu wa tuwaqqiruhu, wato ku tsananta. Wanda yake kuma zamu ga wannan cikin tarbiyyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama gaba ɗayan su, wanda ya zama wato idan suna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yanda Amr ibn al-As Allah ya kara masa yarda yake faɗi lokacin da ya zo rasuwa, ya ce ya wuce da yanayi guda uku a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanayi na biyu shine mahallu shahid, ya ce lokacin da yana zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, baya iya sanin wani kalan tufafi ne a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani kalan rawani ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai in sun koma gida su tambayi yara su faɗa masu, saboda tsananin tauƙiri ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda tsananin girmamawa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kuma duka haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Mun san dukan mu hadisin Suhail ibn Amr ko wanda aka zo ranan hadisin, na'am, Suhail ibn Amr, wanda aka zo ranan sulhul Hudaybiyya, Al-Mughira ibn Shu'ba, Al-Mughira ibn Shu'ba nan ne na ta so ku faɗi sunansa, ba wanda ya faɗa ko ba wani karatu ne da Al-Mughira ibn Shu'ba, Allah ya ƙara masa yarda gaba ɗaya, yana tsaye yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zagi. Da ya koma wajen ƴan uwansa shi watan Amr ibn Mas'ud ko Suhail ibn Amr, yake cewa wallahi, to amma dai Suhail ibn Amr din shine yafi inganta, shine da yake duka biyun sun zo. Banga naje wajen Kaisar a cikin mulkinsa, naje wajen Kisra cikin mulkinsa, naje ya je ya faɗi irin wuraren da ya je, ya ga sarakuna kala-kala, Ya ce amma bai ga mutane waɗanda suke girmama shugabansu kamar yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam suke girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Mun gani duka, mun sani yanda magana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, idan aka ɗaga murya Allah ya ce wannan abin zai ɓata aiki gaba ɗaya. Ɗaga murya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune. To kuma haka wannan ladabin ya ci gaba har bayan komawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ila rafiqil a'la, wanda suka zo daga baya tabi'ai da tabi'u tabi'ina, wannan ladabin sayyidina al-Imam Malik, Imam Darul Hijra, Imam Malik ibn Anas, zamu gani a cikin Ashifa. An taba wani lokaci yana cikin karatu da yake a wannan wajen yake karantarwa, kuma yana karantar da hadisi ne, kunama ta harbe shi sau 17 ko sau 16, ya kasa motsawa daga inda yake, saboda yana cikin karatun hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasa motsi, sai dai jikin shi ya riƙa komawa green green, blue blue, yana canza kala saboda zafin dafin kunama. Sai bayan ya tashi wani ya tambaye shi, ya ce wallahi kunama ce take harbin, sai da ta masa harbi 17. To amma yana zufa, jikinsa na canzawa, amma ya kasa motsawa saboda girmamawa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda yake karantar da hadisinsa a cikin masallacinsa sallallahu alaihi wa sallam. To haka dai duka wanda suka zo baya, wanda suke da rabo cikin wannan ma'anar litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, haka suka ci gaba da kasancewa tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ma hukmu man lam yuwaffi wajiba azimi dhalika alqadar? A menene kuma hukuncin wanda ya taƙaita cikin baiwa wannan ƙololuwan matsayin haƙƙinsa, cikin jinginawa, cikin yin ladabin da ya dace da wannan matsayin? Mun dai ga a baya yanda iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, ummahatul mu'minin, amma mun ji yadda Allah subhanahu wataala yake magana da su, yana in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, ko wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir. Mun ga yanda mafi girman sahabbai sayyidina Abubakar da Umar, Allah yake la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun da sauransu. To idan dai har ummahatul mu'minin za a faɗa masu haka, idan har mafi girman sahabbai sayyidina Abubakar da Umar za a faɗa masu haka, to kaga kowa sai ya shiga taitayinsa kenan. To menene hukuncin wanda bai bada wannan? Kaga anan alqadaru shine matsayi ko gwargwado ko alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan alal muhsinin qadaruhu. To kaga watan zalikal qadar, bambancin alqadaru da alqadru ko ba kuma wancan alqadru na alqada'u wal qadru. Aw qassara fi haqqi mansibihi aljalil qulamata zufrin, koko ya taƙaita a cikin ba da haƙƙin matsayinsa sallallahu alaihi wa sallama maɗaukaki kwatankwaci, ba wai taƙaitawa kwatankwacin farcen da ake yankewa a zubar, watan abu dai ana nufin takaitawa mafi ƙanƙanta. To wanda ya irin wannan takaitawa mafi ƙanƙanta ne idan bai shafi janibin manzan Allah ba, amma in ya shafi janibin manzan Allah babu ƙarami ko. Mun ga yadda zama a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake da girma wajen Allah bayan an gama cin abinci. Sai mu ji Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhina. Ko saboda mene? Saboda zama a zauna, watan babu kawai a ciki. Mun ga yadda daga murya Masu rabo Thabit ibn Qais, Allah ya kara masa yarda, da ya ga cewan shi muryan shi ga yanda yake, sai ya koma ya daina fitowa ma majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda yana tsoron ya zo majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaga murya, ayyukansa duka su lalace. An tahbatu a'malukum wa antum la tash'urun. Saboda haka komin kankantan abin da mutum yake zato ba wani abu ba ne a haƙƙin ni da kai in aka yi mana, a haƙƙin sauran mutane idan aka yi masu, idan aka yi a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana ɓata aiki ne gaba ɗaya. Allah ya kare mu. Wa an ajma'a laka ma li aslafina wa a'immatina fi dhalika min maqal. Yace kuma in tara maka abin da magabatanmu, wato magabata na ƙwarai. Idan aka ce as-salafu, as-salafu mustalah ne hadith. Wato aka ce mustalah hadith, wato mustalah ne samamme wanda aka same shi daga baya dan ya nuni zuwa ga mutanen da suka zo a ƙarni na farko da ƙarni na biyu da ƙarni na uku. Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Waɗannan mutanen ɗaukacinsu, watan gaba ɗayansu, an yarda su ne mafifitan al'umma. Kuma addinin musulunci galiban da ilimi na addini da komai, waɗannan mutanen sun kai ƙololuwa a ciki. Kuma iliminsu ilimi ne wanda yake ya taƙaitu galiban a cikin abin da yake cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Watan al'umma ba su cakuɗa ƙwarai da sauran al'ummu ba, an sami wasu ilmoma baƙi sun shigo cikin addini, duk da yake na'am an fara samu ɗin, amma ba su yawa ba. Saboda kamar yadda muka sani, a tun zamanin al-Ma'mun, tun kafin zamanin Ma'mun ma in za mu so ta haƙiƙi, tun zamanin Banu Umayya an fara samun wannan ikhtilaf ɗin na da Farisawa da sauransu, ilimin su ya fara gangarowa cikin al'umman musulmi. To amma dai a zamanin al-Khalifatul Ma'mun shine aka yi wannan shahararren saura ilmiya ɗin, inda aka kwaso duka kayan da ke Baitul Hikma na Rum aka aiko su ƙasar musulmi, aka haɗo da kuma turawa masu translation, aka zo aka yi ta aikin tarjama waɗannan turath ɗin na turawa zuwa ilimin larabci zuwa larabci. Malamai suka yi ikbabi a kansa, wanda ya haifar da abubuwa da yawa na alkhairi, a gefe kuma ya haifar da abubuwa da yawa na cutarwa. Daga cikin abubuwan da ya haifar na cutarwa, jayayya a cikin matsaloli na ilimi a ƙimai wanda ba su da amfani. Su ma Yahudawa sun gaji da su, Nasara sun gaji da su, suka jefo mana irin matsalan qada wal qadar, shahararriyar matsalan nan, irin matsalan har matsalan kalamullah. A wannan lokacin ne aka yi ihdafinta, da matsalan alkalam da matsalan khalqu af'alil ibad da makamantan waɗannan matsaloli dai wanda suke babu wani buƙata mai ƙarfi cikin ga al'umma zuwa ga karantansu, wanda da yawa daga cikin ilmul kalam ya ginu akan waɗannan matsalolin. Shi ilmul kalam ma sunan nashi kansa ya samo asali ne daga wannan maganan kalamun lahi ɗin, shin ƙadimi ne ko hadithi? Wannan jayayyan da aka yi ta yi wanda ya haifar masa na al-Imam Ahmad ibn Hanbal shiga kurkuku, mihnan sun shahararriya da bulalan da aka yi masa da abubuwa dai da yawa, ya jawo da yawa daga cikin a'imma sun gamu da jarabawa mai yawa, tun daga su al-Imam Malik, Allah ya kara musu yarda, zamanin su bai ƙarfi ƙwarai ba, amma daga baya abin ya tsananta saboda harakatul i'tizal. To ala kulli halin, a waɗannan mutanen su ake ce ma as-salaf. As-salaf wanda suka zo bayan su kuma ana kiransu al-khalaf. Cewa al-khalaf ba itlaqi ne na ɓatanci ba, kamar yadda wasu suke zato, da an ce khalaf kamar zagi ne. Ba ɓatanci ba ne, ba ɓatanci ba ne. Kawai dai ana kamar wani iyaka ne na zamani, cewa duk wanda suka zo a wancan zamanin ana kiransu as-salaf, saboda wato sun fi kusa da fitra bayan cakuɗa da turawa. Wata na ce turawa, mutanen Rum, mutanen Farisa da sauransu, Da yanda kuma ilmoma suka zo suka shiga cikin juna, ilmin addini aka zo aka ciccika shi, har mafi muhimmancin ilmomin addini, ka ɗauki irin su ilmin usulul fiqh, za ka sami falsafa da yawa a cikinsa, da dai ilmoma da yawa kamar ta hanyar mantiq, da ilmoma da yawa dai na musulunci. An shishigar da abubuwa da yawa wanda a asali addinin musulunci ya wadatu daga irin waɗannan abubuwan, ko da yake al'ilmu bi kulli shay'in khairun min al-jahli bihi. To ala kulli halin, abin da nake so in faɗi shine wannan. Dan haka a addinin musulunci ba wanda ake koyi da shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowa kuma ana koyi da shi ne gwargwadon koyinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka babu wata shari'a a cikin addini da aka ce ai koyi da wasu mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fatan mun fahimta. Illa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda koyin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan kamar al-Imam Malik, wannan saboda faɗin fiqhun shi kuma ko in ya ga sahabbai sun aikata abu, sai ya ce wannan abin haka manzon Allah yi, tunda kaga sahabbai sun yi. Shine dalilin wannan masdarin nashi daga cikin masadirut tashri'i na amalu ahli al-madinati ko da ya sana ya shahara da shi. To haka dai shi kuma al-Imam Abu Hanifa, saboda garinsa babu sahabban da yawa, akwai ɗaiɗaiku, kuma shi tabi'i ne, ya haɗu da sahabban. To saboda haka shi kuma in ya ga sahabi shi ma ya aiki, sai ce wannan zai iya zama hujja, allazi yusta'nasu bihi. Ba yana nufin shi akan kansa hujja ba, sai ya kira abin amalur rawi, yana nufin arrawi min sahaba, shi sahabin da ya ruwaita. Saboda a Kufa ai sahabban, ko a Iraq amatan, sahabban ba yawa suke da shi ƙwarai ba. To don haka in aka ya ga ɗaya ya aikata aiki, sai na kiran abin. Amma a hakika bambancin amalu ahli sahaba da amalun rawi bambanci ne na yawan sahabban da suka aikata din kawai. Watan amalu ahli Madina sahabban da yawa, amalun rawi kuma sahabi ɗaya ne. Amma kusan duka a ƙarshe suna nuni zuwa ga girmama watan abin da sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke kai ne. Allah ya taimake mu. So haka kuma as-salaf, in aka ce as-salaf daga cikin waɗannan, ba ana nufin duk mutumin da ya zo a wannan zamanin wanda ya shahara cikin malamai shikenan ya zama wanda za a yi koyi da shi ba. A'a, ana nufin ɗaukacin su. Dan haka akwai da yawa wanda suka zo a wancan lokacin wanda suke kuma in fact ma dukkan alfiraqud dalla, idan malamai suka ce al-mubtadi'a, al-mubtadi'a wato yan bid'a, suna nufin ɗaya daga cikin firak guda huɗu ko biyar. To duka waɗannan firak ɗin an same su a wannan zamanin salaf ɗin. Na farkon su su ne khawarij. Khawarij su suka fara, wanda suka fara bijire wa Sayyidina Ali, suka zo da abubuwa dai, suka ce babu hukunci sai alqur'ani da hadisin manzon Allah, ko alqur'ani kadai, suka yi ta dai maganganu. Suna da aƙidu baki, daga ciki shine kafirta musulmai saboda sun saba musu, ko a ce saboda sun gansu sun yi tashabbusi da wani sabo. Firka ta biyu su ne rafida, wanda su kuma kamar raddu fi'il ne na wannan harijancin, a waɗanda su kuma suka yi guluwi cikin Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa aminci, suka shiga ba'an a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka shiga ɓatanci cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ƙiyarda da mafi yawan sahabbai in ba wanda ya bi Sayyidina Ali ba. Suna dogara da wani hadisi, ba shi kaɗai ba, da wasu abubuwa, amma daga cikin mafi girman abin da suka dogara da shi na tasnifin mutane, duk wanda yake tare da Sayyidina Ali shine za a bi, wanda bai tare da Sayyidina Ali batacce ne, shine hadisin waiha ammarin taqtuluhu fi'atul baghiya yad'uhum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nar. To amma mun yi bayani da yawa akan wannan hadisin, me yake nufi. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa wa Ammar albishir cewan ‘yan tawaye za su kashe shi, za su shahadantar da shi. Zai zama shi yana kiransu zuwa ga aljanna, su kuma suna kiransa zuwa wuta. To sai sahabbai masu taufiki a cikinsu, dukkan sahabbai masu taufiki ne, afwan, sahabbai da dama sai suka dinga kula, suna jira su ga yaya Ammar zai rasu. Da Ammar ya tashi rasuwa, sai ya rasu yana cikin rundunan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu a mawqi'atu Siffin, kuma ana yaƙi da waɗanda suka zo da niyan ɗaukan sa'ar ɗin Sayyidina Uthman.
To saboda haka kawai sai suka raba, sai suka ce duk wannan wanda suka zo suka yaƙi wanda Ammar ke cikinsu, to waya tunahu ilan nari ne. To amma malamai abin da suka ce da wannan ba yana nufin yad'unahu ila nari suna kira zuwa ga wuta ba ne. A'a, yad'unahu watan kawai ana so ana abin da hadisi yake nufi, Ammar yana kan gaskiya, masu yaƙan wanda Ammar yake tare da su suna kan kuskure. Shike nan ma'anan yad'uhum ila aljannati wa yad'unahu ila nar. Wannan kuma yana nan da yawa a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sami lokaci za mu yi tafsirin amfilan shi, amma dai muhimmin abu ina so a fahimci salaf ba wani mustalah ne wanda yake yana da asali a cikin addinin musulunci ba. Mustalah ne hadith da aka same shi bayan wannan alqurunul salasa din, qurunul khairiyya din. Da yawa daga irin waɗannan, ba wannan abin kadai ba, ba wannan abin kadai ba. Muna yawan ba da misali kalmar aqida, aqida, aqida babu shi a Alqur'ani ko hadisi. Aqida ba inda aqida ta zo a cikin Alqur'ani ko hadisi, ba dan ba ta da muhimmanci ba, kawai dai mustalah din hadith ne, fararre ne, daga baya aka same shi. To a nan dai aslafina ana nufin waɗannan wanda suka zo alqurunul thalatha, qurunul khairiyya din. A immatina kuma yana nufin malaman su wanda suka zo bayan alqurunul thalatha, malaman su wanda suke abin girmamawa. Wa ubayyinahu bi tanzili suwarin wa amthal, kuma in maka bayanin shi ta hanyar kawo aikatattun misalai, in kawo maka misalai, in kawo maka abubuwan da suka aikata tun daga zamanin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, ya suke wajen girmama janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya suke in an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya suke in suka ga ana neman a taɓa ai wasa da girman janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa'lam akramaka Allah annaka hammaltani min dhalika amran imra. Yace to ka sani, Allah Ubangiji ya girmama ka, lallai ka ɗaura min lamari mai nauyi, ka neme ni da abu wanda yake mai nauyi. Wa arhaqtani fi ma nadabtani ilaihi usra, kuma ka ƙara ma'anan ɗaurawa, arhaqa gajiyarwa ne, amma dai abin da yake nufi ka ƙara ɗaura min cikin abin da ka kira ni zuwa gare shi, ka nemi in maka, to ka ƙara haɗa ni da wahala mai girma. Ko kamar can wala turhiqni. Wa arqaitani bima kallaftani murtaqan sa'ba, kuma ka ɗaura ni akan wani matattakala, wani bene, wani hawa, wani tudu mai wahalan hawa, ka nemi in haushi. Watan arqaitani a nan istarqaitani ne, waton ka nemi hawana, wani hawa mai matuƙan wahalan hawa. Mala alqalbi ru'ba, wanda ya cika zuciyana da firgici da tsoro saboda magana cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa innal kalama fi dhalika yastad'i taqdira usulin wa tahrira fusul. Yace domin magana cikin wannan lamari yana buƙatan a aje tobula na foundation muhimmai. Watan kamar yadda ka sani, ilimin addini gaba ɗaya usulun wa fusul. Watan akwai ilimin da ake kiransu usul, wanda su foundation ne, kamar ilimin tauhidi, kamar ilimin haka dai waɗannan ilmoman, kamar banda kuma ba wai kuma ilmoman ulumul ala ba. Watan an ce usul a nan, watan ilmoman da suke rasa su rasa imani ne, ko Addini ba akwai irin wannan ilmomin ba? Sannan a cikin kowane ilimi kuma akwai wannan. A cikin ilmin fiqh akwai usulul fiqh, shine usul ɗin, akwai furu'ansa ko? To a nan yake cewa yana buƙatan takdirin usul ɗin, watan dole sai ka koma ka san menene usul ɗin daga Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, menene alqawaidul asliya a cikin addini gaba ɗaya. Sannan kuma ka tahririn fusul ɗin, watan abin da za a ɗaura ɗin kenan akan ginin, su ma ya zama ka kyautata fahimtansu, ka kyautata warware su. Wal kashfa an ghawamida wa daqa'iqa min ilmi al haqa'iq, da kuma kashafin ghawamidu da daqa'iqu. Watan ghawamid da daqa'iq, kwatankwacin su da mutum zai fi ganewa, in aka ce ghamidu, watan abin da yake mai gumudi, mai wahalan ganewa. Amma abin da za a fi gane shi, idan mutum babba mai lafiya mai ƙarfi yana cikin duhu da idonsa da komai da lafiya, yana cikin duhu an kashe fitila, ai baya ganin abubuwan da ke wajen ko? Amma kila yana ganin dishi-dishinsu, yana ganin dishi-dishinsu, ɗan alamansu. To yanzu waɗannan abubuwan gawamid ne gare shi, domin zai ta ƙoƙarin ya gane, ya ga kujera ya haɗe da tebur nan wajen kamar mutum ne, kamar labile ne haka ko? To sun zama gawamid. Amma da ƙa'iq fa, su ne abubuwan da saboda ƙanƙantansu mutum ba zai iya riskansu ba. Wasu ƙananan abubuwa, zarrat, wanda dan ƙanƙantansu ga idan, ga hasken, ga komai, amma ba ka iya ganinsu. To ga gawamiduna ko? To da ƙa'iq kuma ga hasken, amma saboda ƙanƙantansu da dukkansu ba sa iya riskuwa. To kaga idan waɗannan suka haɗu aka ce ana neman bayyana gawamidu da daƙa'iq, domin daƙa'iq sun fi wahalan bayyanawa akan gawamid, domin gawamid abin da ake nema kawai a sami fitila da zai haska, amma daƙa'iq to su tafiya ne mara iyaka. A wata rana ina magana da wani professor a ilimin microbiology, yake mun bayani, ya ce wannan ƙwayoyin halitta da muka sani, ya ce to in ina so in gane girmansu, in ɗauki gashin mutum, in zan iya ganewa gashin mutum, to a faɗin gashin, ba a tsawonsa ba, a faɗi za a jera dubu dubu za su yi layi a faɗin gashin, ba a tsawonsa ba, za a jera guda 1000. To kuma su waɗannan ƙwayoyin halittan, ɗan adam yana ci gaba da bincike sai ya gano akwai abin da su kuma bambancin su da waɗannan rago wannan halittan da aka gano kamar bambancin mutum da kiyashi. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wannan duka abin da aka sani ne a 21st century. A 22nd century ko nan da shekara 10 ko 20, Allah ne kaɗai ya san me ɗan adam zai sani. To duk a gama sanin nan kuma, wa yakhluqu ma la ta'lamun, subhanahu wa ta'ala. Kuma duka waɗannan duniyoyi ne masu zaman kansu, awalim ne masu zaman kansu, masu rai, daɗin daɗawa masu rai da gaɓoɓi da idanu da dukka senses da kake takama kana da su, su ma duka Allah ya yi musu irin nasu. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Min ilmi al-haqa'iq, watan a cikin ilimin haqa'iq. Ka san ilimi kala biyu ne. Mun yi magana kwanaki a cikin karatun mu dai na Ashifa, bambancin ilimin yaƙini da ilimin zan. To ilimin yaƙini shine ilmul haqa'iq. Ilimin yaƙini, ilimin da baya ginuwa akan zato. Ilimin duk sauran ulum da za ka gansu yawanci duk zunun ne, zanniyat ne ko? Amma akwai ilmul haqa'iq, ilimin da shi ba zato bane, yaƙini ne. Mun ba da misalin ainul yaqini, haqqul yaqini da sauransu. To wannan ilimin mimma yajibu lin nabiyyi wa yudafu ilayhi aw yamtani'u Aw yajuzu alaihi. Wato daga cikin abin da ya wajaba ga mu'mini, ya yi itiƙadin shi a cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na girman matsayinsa da fifikonsa akan dukkan halitta, da ismansa da bambancinsa da dukkan sauran mutane. Mutum ne ba kaman mutane ba, ko mutum ne ba kaman mutane ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aw yamtani'u wa yajuzu alaihi, da kuma abin da ba zai yuyu a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ba, na daga abin da za a iya jingina wa sauran halittan Allah da sauran mutane, da kuma abin da a'a ja'iz ne, zai yuyu a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai yuyu. Ko da yake malamai har wannan ɗin ma, kamar yanzu misali ka ɗauki sahawa a sallah. Sahawa a sallah irin sahawuna da za mu yi ni da kai, mu shagala daga sallah har mu manta da wani abu, mu gafala, mu sahu, mimma yamtani ulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma ga hadisin Zulyadaini, ko ya faru ma har kaman sau 5. To yaya? Sai malamai suka ce a'a, wannan sahawun fillahi ne. Akwai sahawun fillahi, akwai sahawun anillahi. Shi sahawun fillahi saboda istigraki cikin shuhudin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda istigraki cikin ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, har sai a yi sahawa akan adadin raka'o'in da aka yi, saboda tsananin natsuwa tare da Allah da istigraki da daɗin ganawa da Allah. Da wata an san istigraki ko? Hausar ce. Sai a manta adadin raka'o'i, saboda adadin raka'o'i ma mina suwari. Don aka yi istigraki cikin shuhudu that qad yajlibu sahwa, lakinnahu sahwun fillahi subhanahu wa ta'ala. Shi ko wanda zai je ya shagala, ya fara tunanin kasuwansa, ko ya fara tunanin ya bar shago bai rufe ba, ko ya fara tunanin wata matsala da ta faru tsakaninsa da wani ɗazu, ya sa sallansa a sami halal, wannan sahun anillahi. To duk irin waɗannan idan suka faru, dole bawa ya bambance. Duk da malamai sun ce hadisin bai inganta ba, an ta maganganu a kan shi cikin ballagat ɗin al-Imam Malik a cikin Muwatta, ko ana la ansa, ko innama ansa au unassa li asunna, ko li asunna. Idan har aka jingina mantuwa ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to dan ya sunnatar ne, dan ya sunnatar ne. To haka dai abubuwa da yawa wanda ga sunan a waƙi'i, mimma ya juzu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, to a mimma yamtani lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, in kana ya juzu li wa laka, ko a ara min khalfi kama ara baina yadayya, ko da sauran makamantan wannan, sallallahu alaihi wa sallam. Au ya juzu alaihi, da abin da zai yuyu gare shi sallallahu alaihi wa sallam, kila saboda insaniya. Karka ce bashariya, domin bashariya duk inda aka ambace ta ana magana ne, na'am, qul inna ma ana basharun mithlukum, wannan bashar ne, amma basharun mithlukum yuha, basharun yuha, ko kuma har bashariyar ta sama wannan kam tun kamar shekara 20 mun yi wani karatu, kusan shekara 20 yanzu, ko annabi mutum ba kaman kowa ba, ko mutum ne ba kaman kowa ba. To har a wannan ma in ka koma sai ka ga gashi bashar ɗin, amma bashariyansa sai ka ga bawalinsa mai tsarki sallallahu alaihi wasallam ana sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ce ma wacce ta sha, laqad tazarti minan nari bi hazar, ko sai ka ga hannunsa sallallahu alaihi wasallama Yana jifa, Allah yana cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Sai kaga idonsa sallallahu alaihi wasallam yana ganin dukkan duniya gaba ɗaya, ba duniya ba, har da lahira, har da lahira. Yana zaune a nan sai a kawo mashi aljanna, har ya sa hannu zai ciro maka abin cikinta. Yana zaune a nan yana ga maka ga wanan nan cikin aljanna, ga wanan nan cikin aljanna, ga wanan nan cikin wuta. Ba wai an kusantar masa da lokaci kawai ba, a'a, har zamani ma an mayar masa da shi ɗaya. Muna zaune a nan, kana duniya, baka koma zuwa ga Allah ba, bai koma zuwa ga Allah ba, amma ga mutanen a duniya, ga su kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga su kuma cikin aljanna, ga kanan cikin aljanna, me kake yi ne haka ka sami wannan matsayi? Ga kanan cikin wuta, ya ce ma wani ga kanan cikin wuta, yana rayuwa cikin mutane, an ce mashi kuma ga yanan cikin wuta. Kaga duk zamunna sun koma ɗaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waje gaba ɗaya wuri ya koma ɗaya, har abin da ke bayan waje ma ya dawo ya zama ɗaya gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ya ɗauki sahabi a kafaɗansa sallallahu alaihi wasallama, sai sahabin ya ce inda na so, Sayyidina Ali karramallahu wajahu, inda na so da na kwaso taurari a sama, saboda sai na ji kawai ba wai in ɗaura abu a saman Ka'aba, in saro gumakan saman Ka'aba ba. Ka'aba fa za a saro gumakan samanta, sai a ɗauki mutum, kaga Ka'aban nan da tsawonta fa na yanzu da ka sani, sai a ɗauki mutum a sa a kafaɗa na ɗan na mutum. Al-insan, al-insan, na sa da alif da lam fa, al-insan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai wanda aka ɗaura ɗin nan sai ya ce da na so da na kwaso taurari, da na shafo taurarin sama sallallahu alaihi wasallam. Ire-iren waɗannan dai suna nan a cikin sirar rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam, wanda suke nuna maka janibin bashar ɗin ma, bashar ɗin ma to wani abu ne daban sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokaci ko? Ku yi haƙuri, za mu yi ta karatun a hankali, ba mu sauri. A yi haƙuri. Wa ma'arifatin nabiyyi war rasuli wan nubuwati wal mahabbati wal khullati wa khasa'is hadhihi darajati aliyya. Ina ganin za mu tsaya haka, mu bari mu tashi insha Allah sati mai zuwa idan Allah ya raya mu. Ko da yake sati mai zuwa rana irin ta yau bana ƙasa, sai in Allah da sai dai idan Allah subhanahu wataala ya dawo da mu insha Allah ba zan yi tafiya. In Allah ya dawo da mu insha Allah za mu ci gaba. Allah ya karɓa, Allah ya fahimtar da mu daga cikin ma'anonin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu ikon zama masu cikakken ladabi gare shi sallallahu alaihi wasallam da ma'anoninsa, ga kuma dukkan waɗanda suka gaji wani abu daga cikin gadonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.